Wato jama'a, kurayen fa aka ce wai kura ga tsoro kuma gaban tsoro. A daidai lokacin da suka tsokano Jamhuriyar Musulunci ta fara da gargazar su a sanyin safiyan nan, tana da gargazar su fa. To yanzu sojojin American, wato wayanda suke aiki a yankin Middle East baki ɗaya, ko kuma ce ƙasar American, sun fitar da sanarwar cewa sun kammala zagayen hare-haren su na uku, kashi na uku, wato saboda harin da Jamhuriyar Musulunci ta yi wa jirgin dakon jirgin kasuwanci, wanda sun ce sun kammala shi a yanzu. Sai dai kuma idan Jamhuriyar Musulunci ta yi kinji ta sake kai musu kai manya-manyan hare-hare, za su sake yin zagaye na huɗu. Kuma wallahi ƙarya ne. Duk inda suka kai hare-haren nan, Jamhuriyar Musulunci ta tayar da wannan gurin a yanzu. Yanzu ta tayar da su, babu yadda za a kai hare-hare a wannan gurin, sai dai a yi amfani da jirgin sama. To jirgin saman ma ana nan ana ta kakkaɓe irin su. To shine sun fitar da sanarwa cewa wai sun kammala zagayen kashi na uku. Daidai da lokacin sai ka ce su suke da yaƙi. Ita kuma yanzu ga baki ɗaya ta haɗa duk inda aka kai mata hari, kai manya-manyan hare-hare suke yi, kai manya-manyan hare-hare take yi. Kuma duk wani bara ɗin da aka kai mata hari, in dai a yankin Middle East nan ne, daga inda ya taso, ko ɓoyayyen guri ne, ko a ina ne ya taso, to Jamhuriyar Musulunci sai ta tayar da wannan gurin. To yanzu ga baki ɗaya ta tayar da wannan gurin. In kun ga hare-hare, sai dai in jiragen sama F-15 da F-35 wanda suna nan suna aiki, kuma Jamhuriyar Musulunci tana nan tana kakkaɓe hare-haren kuma tana kakkaɓo jiragen. Amma in dai ta ƙasa ne ko ta ruwa, to yanzu ba magana shi. To wani ne sun fitar da sanarwar cewa sun dakata haka, kuma wallahi ba dakatawa suka yi ba, wuya ne suka sha iya wuya. Kuma hakan ba zai sa kuma ita kanta Jamhuriyar Musulunci din ta dakata ba, za ta ci gaba da yi ne. Saboda haka a ci gaba da addu'a ana. Rundunar juyin juya halin Musulunci ta ƙara fitar da sanarwar cewa ta samu nasarar ragargazar wani barar ɗin sojan ƙasar Amerika, ɓoyayyen guri wanda aka yi amfani da shi wajen kai mata hare-hare a ƙasar Kuwait kenan a yanzu yanzun nan, inda ta ce ta mai da martanin ne domin ɗaukar fansa da kuma gargaɗin makiya cewa duk inda za su shiga ko kuma za su yi basaja, muddin in dai makami zai tashi daga wannan gurin, to sai sun gan shi, kuma suna da sai sun ga wannan gurin, kuma sannan za su mai da mugayen hare-hare a daidai gurin da aka yi. Rundunar sojan juyoji halin Musulunci ta Iran ta fita ta sanar da cewa wani dandazon wani bara ne wanda yake ɗauke da dandazon sojojin ƙasar America da kuma kayayyakin fada wanda ake kai mata har-hare, wanda ta ce ta ɗauki ta shafe wannan bara din da ke ƙasar Kuwait gabaki ɗaya a sanyin safiyan nan, kuma sannan ta ci gaba da kai manya-manyan hare-hare a gurare daban-daban da ke ƙasar Kuwait kenan. Duk da dai ƙasar America ta fito ta tabbatar da cewa ta yi zagaye na uku, kuma sannan ta hari gurare guda 142 wanda yake ƙasar Jamhuriyar Musulunci, wata ce ta lalata dukkan wasu motoci ko kuma wasu ayyuka, wasu gurare da missile yake tashi, duk ta lalata shi. Yanzu Jamhuriyar Musulunci wato ta dakatar da shi, sai dai idan Jamhuriyar Musulunci ta yi taurin kai ta ci gaba da kai mata hare-hare, sannan za ta kai. Amma Jamhuriyar Musulunci ta karyata wannan, kuma ita kuma ta tabbatar da cewa ta lalata dukkan wasu guraren da ake kai mata hare-hare, wanda yake kan ruwa da kuma wanda yake sauran ƙasashen da ake amfani da su, wanda kuma ta ce za ta ci gaba da kai wannan manya-manyan hare-haren. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Na san mutane da yawa za su yi ta mamakin cewa kullum aka tashi faɗa za a ce an lalata bara ɗin ƙasar Amerikan da yake ƙasa kaza, kuma idan aka ƙara koma gobe za a ƙara cewa an lalata. Kun san Jamhuriyar Musulunci sun yi wani wawan shiri a ƙasar Amerikan, sun yi wani wawan shirin kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa ne, kamar yadda suka kai ƙasar Iraki a lokacin Saddam kenan, wanda aka yi haɗin gwiwa, aka ɗauki ƙasashe, aka haɗa kai da ƙasashe, kuma sannan suka kasa guri daban-daban. Kamar idan yau suka kai hari a nan aka lalata shi, to gobe akwai inda za su buɗe kuma nan ma su kai hari. American ce, kuma duk wannan ƙasashen a hannunta suke, sannan za ta yi abin da ta ga dama a daidai wannan lokacin. Ba wai guri ɗaya ba ne, ba wai kuma guri biyu ba ne, ba wai guri uku ba ne. Yau za ta lalata wannan, dama akwai shirin na gobe, kuma za a ƙara lalata na goben, kuma akwai shirin na jibi. Haka za su yi ta yi, haka za su ta yi, suna ganin cewa za su ƙara wa Jamhuriyar Musulunci ƙarfinsu, ƙarfinta ko kuma ƙarfin makamanta, tunda Hausa sun ce wai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Amma ko ba san Jamhuriyar Musuluncin cewa Jamhuriyar Musulunci ta yi shiri sama da shekara 40 domin irin wannan ranakun, kuma tana yi tana kerawa ne, saboda ita take da kayan kere-kerenta, ba wata ƙasa take bata ba. Duk injiniyoyinta, duk wani sinadarai a ƙasar ta take tona, kuma a ƙasar take kerawa, kuma haka za ta ci gaba da yi. Ita ma idan za a shekara 40 ko 100 ana yi, ba za ta jijjigu ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Sun tsokalo ta fa, kuma duk ta bi ta yi raga-raga da su. Yanzu suna neman a tsagaita faɗa, ita a tsagaita wuta, ita kuma tana nan tana ci gaba da kai manya-manyan har-hare. Kuma sannan maganar sulhu ta riga ta ƙare, bakin ruwan Hormuz an riga an rufe, kuma sai abin da ya ci gaba. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su.
Wato jama'a, yanzu yanzu nan ba tare da ɓata lokaci ba, ƙasar mamaya ta fitar da sanarwar cewa dole ne ta jinjina wa ƙasar America saboda sun yi wani haɗin gwiwa na jiragen yaƙi, wato F-15 da kuma F-35, wanda a yanzu yanzu nan sun fara gudanar da kai manya-manyan hare-hare a Jamhuriyar Musulunci a jamhuriyar Musulunci a yanzu ɗin nan, inda ƙasar mamaya ta fito ta nuna godiyarta da yanda America ta bata goyon baya, kuma ta ma taimaka mata da jirage da kuma kayan aiki, da kuma ba ta umarni ta yi duk abin da ta ga dama a yanzu yanzu nan, wato a safiya safiyar nan, inda ƙasar mamaya ta ce tana jinjina, kuma a yanzu haka ta umarci manya-manyan jiragen ta na F-35 da kuma F-15 da su da haɗin gwiwa sojoji da su da haɗin gwiwa ƙasar America na kai manya-manyan hare-hare a Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran kenan. Amma mun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci za ta yoyo su, ko kuma in ce already ma yanzu haka tana nan ta yoyo, saboda jama'a sun fa kaure ga baki ɗaya. Ba fa irin harin shekaran jiya ba ne ko kuma jiya wanda aka yi shi. Wannan hari ne wanda suka haɗa kai ga baki ɗaya, kuma suka rungumi, kuma suka haɗo ƙarfinsu da ƙarfinsu da duk abin da suka mallaka fa suke kai manya-manyan hare-hare a Jamhuriyar Musulunci a yanzu yanzu nan cikin daren. Amma cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci tana iya bakin ƙoƙarinta wajen kakkaɓa jiragen nan da kuma mai da martani a nan take ba tare da ɗaukar lokaci ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ita kaɗai ce. Akwai ƙasashe sun fi haka wanda ga baki ɗaya sun zubar mata, sun zuba a kanta. Dan Allah tashi da addu'a. Ubangiji Allah ya tsare ta, Allah ya kare ta, Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmai abu ta kansu da kuma arnan gabaki. Wato jama'a, kaya sun fara sauka a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a yanzu yanzu nan, wato Dubai kenan. A yanzu magana da nake muku, bayan kai manya-manyan hare-hare da Jamhuriyar Musulunci ta yi wato a Jordan, sannan kuma ta fara farmakan jiragen yaƙin ƙasar America da na kaya da duk wani abin da ya shafi ƙasar America da ke bakin ruwan Hormuz, to bata tsaya nan ba. A yanzu nan magana nake muku, jirage marasa matuƙa ne da missile missile da yake sauka a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a ciki a yanzu nan da sanyin safiyan nan, wanda dama mun gaya muku cewa Jamhuriyar Musulunci fa ba irin ta shekaran jiya bace, kuma ba ta jiya bace, ta yau din daban ce. In dai aka dake ta daidai ko tsinke aka tsakar mata, to ita fa sai ta mai da martani a cikin lokaci ɗaya. To fa yanzu ta fito a hakikanin ta, kuma tana nan tana bamba masu su ma dai suna nan suna ta iya bakin kokarinta, bakin ƙoƙarin su wajen kai mata farmake farmake ta ko ta ina. Ita kuma tana nan tana ta rarraba kayayyaki ko ina. Kuma a wannan hararen da ake gaya mana, ba wai iya bare ɗin ƙasar America ko kuma wajen iya bare ɗinta ko kuma inda ake kai mata hari ba, har da kadarorin ƙasar America ɗin za ta haɗa gabaki ɗaya wayanda suke Middle East gabaki ɗaya. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmai abu ta kansu. Sun fara, ita kuma daman za ta fara. Saboda haka sai inda kuma ƙarfi ya ƙare. Ubangiji Allah ya ɗaura gaskiya akan ƙarya. To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci fa ta ƙara kai manya-manyan hare-hare a wannan karon kuma a Kuwait, a wasu ɓoyayyun gurare da kuma kai manya-manyan hare-hare a kadarorin ƙasar America da kuma bara-bara ɗin ƙasar America da ke Kuwait kenan. A yanzu haka labarin da yake zuwa mana, Jamhuriyar Musulunci tana kai hare-haren missile missile da jirage marasa matuƙa kala daban-daban da kuma canjin makamai, inda su kansu sojojin Kuwait sun fito sun tabbatar da cewa suna fuskantar manya-manyan hare-hare ta sama wanda Jamhuriyar Musulunci take aikowa ba ƙaƙƙautawa a yanzu nan. Saboda haka ta haɗa ga baki ɗaya fa, kuma ta jimla, kuma ta ce za ta iya duk wanda ya mata kankara sai ya tayi itace. Saboda haka a taya ta da addu'a, ita ɗaya ce, ƙasashe sun fi haka, Allah ne gatanta. Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwa cewa ta kai manya-manyan hare-hare a wani babban barikin sojoji, wato babban barikin sojoji na ƙasar Amerika da ke ƙasar Qatar a yanzu yanzu nan cikin daren nan, kuma ta ce ta samu babban nasara a wannan barikin, ta lalata jiragen yaƙi da kuma manya-manyan jirage masu dakon sojoji wanda ta lalata su, da kuma tarwatsan dabarar din wanda da tarwatsan dabarar din da kuma lalata na'urori masu kula da jirage da kuma gurin da ake gyaran jirage da kuma injiniyoyinsu, wanda ta ce ta lalata bara ɗin gabaki ɗaya a yanzu yanzu nan a cikin daren nan, a cewar sojojin Jamhuriyar Musulunci a cikin daren nan, inda ta ce kuma za ta ci gaba da kai hare-hare da zakulo ɓoyayyun gurin da ƙasar Amerika take amfani da shi wajen kai mata hari, da kuma gurin da take jirge makamanta, da kuma inda take tara sojojinta. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, Ubangiji Allah.